Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke karatun littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda littafi ne da aka tattara hadisai wanda suke na Jawami'ul Kalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan hadisai guda 100 ne. Muna cikin hadisi guda na 26 wanda jiya mun fara karanta shi. Wannan shine darasi na 65 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka ba mu ikon aiki da abubuwan da muke ji, kuma ka ba mu iko da lafiya da kuma damar aikata wannan al'amura da muke ji a rayuwarmu, da ɗabbaƙa su a aikace, da kuma sanya su a cikin rayuwarmu ya zamto muna aikatawa. Idan ba a manta ba, a jiya a cikin wannan hadisi mai albarka yana da gaɓoɓi kusan guda biyar kamar yadda muka fara tattaunawa, wanda wannan hadisi a manzo Allah sallallahu yana magana cewa an ba shi wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani annabi da ya gabace shi ba. Ba wani annabi da aka ba shi waɗannan abubuwa guda biyar. Yana daga cikin falaloli da wasu abubuwa da Allah yake banci fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da su. Sai ce na farko shine nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. Mun karanta wannan cewa an taimake shi. Na farko dai shine an taimake shi da firgitarwa tsawon wata guda ɗaya, ma'ana tsawon wata ɗaya. Mun ji bayanin abin da ake nufi da wannan. Sannan na biyu, aka sanya ƙasa a gare ni ta zamto baki ɗayanta masallaci ce kuma mai tsarki, kuma za ka iya tsarki da ita, za ta iya zamtowa abin tsarki ɗin. Na uku sai ya zamto sai yake cewa kafin wannan duk wani ɗaya daga cikin al'ummata idan sallah ta riske shi a ko'ina to ya yi sallah. To sai na ukun kuma shine aka halatta ganimomi a gare ni, wanda ganima ɗin nan bata halatta ga wani ɗaya daga cikin annabawan da suka gabata ba. Sai na huɗu aka sanya aka bani ceto, shafa'atul uzma kenan, babban ceto na ranar alkiyama, za mu ji bayani a kansa. Sannan sai ce na biyar ɗin ana aiko kowane annabi zuwa ga mutanensa a keɓance, amma ni kuma an aiko ni zuwa mutane baki ɗaya, annabin duniya kenan gaba ɗaya, amma kowane annabi an turo shi zuwa ga al'ummarsa kaɗai. Mun ji gaba ta farko na surtu bin ru'bi. Na biyu, wal fadilatu thaniya, qala sai ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran fa aina ma adrakat ahadukum as-salah falyusalli fal ardu ju'ilat masjidan wa tahuran. A zakara amrayni fima yata'allaqu bil ardi, aina ma kana al insanu fil ardi fi ayi makanin minha fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran fal ardu kulluha makanun lis-salah aina ma adrakatil muslima as-salatu fi ayi buqatin Min baqa'il ardi yusalli, li'anna al-arda ju'ilat tahuran wa ju'ilat masjidan, fa aina ma kana al-insanu yusalli fal ardu kulluha makanun lis-salah wa yusalli fi ayyi makanin minha adrakat al-muslima fihi as-salah, wa yustasna min dhalika ma ja'a an-nahyu 'an as-salati fihi mislu al-maqbara wal hammam wa ma'atin al-ibl ay amakin burukiha, fa hadha ja'a an-nahyu 'an as-salati fihi fala yusalli fi hadhihi al-amakin, fatakunu al-mustasna mustasnatun min umumi qawlihi ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. A gaba ta biyu sai ki cewa wal fadilatu saniya, falala ta biyu da aka bawa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, aka sanya ƙasa a gare ni ta zamto masallaci wa tahuran da kuma mai tsarki, zaka iya bugatta ka yi tsarki da ita. Na farko, gaba ta farko a cikin wannan gaba ta biyu shine masjidan, ju'ilat liyal ardu masjidan, aka sanya ƙasa ta zamto masallaci a gare ni. A ko ina zaka iya sallah, a duk inda sallah ta riske ka. Sannan kuma wa tahuran, ƙasar ta zamto mai tsarki, idan an rasa ruwa za a yi amfani da ita wajen yin taimama. Fa aina ma adrakat ahadukum sala, malai yake cewa duk inda sallah ta riski ɗaya daga cikin ku falyusalli, to yayi sallah. Fal ardu ju'ilat masjidan wa tahura, ita ƙasa an sanya ta ta zamto masallaci da kuma kasancewa mai tsarki. Zakara amraini fi ma yata'allaqu bil ardi, a cikin wannan gaba manzo Allah sallallahu ya ambaci abubuwa guda biyu wanda suka ratayu ƙasa, ma'ana suka shafi ɓangaren abin da ya shafi ƙasa. Aina makanal insanu fil ardi, duk inda mutum ya kasance a cikin ƙasa, fi ayyi makanin minha, a kowane waje daga gare ta, fa indahu masjidu, to wannan ƙasar ta zamto masallaci a gare shi. Wa indahu dahuruhu, kuma a wajensa akwai abin tsarkinsa, abin da zai tsarki da shi. Ita wannan ƙasar iyakanta ta zamto abin da zai tsarki da ita. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, sai aka ce fal ardu kulluha makanun lis-sala, ƙasa baki ɗayanta waje ne da ake yin sallah. Aina ma adrakatil muslima sala, duk inda sallah ta riski a ɗaya daga cikin musulmai, fi ayi buqa'atin min baqa'il ardi, a cikin wani waje daga cikin wajaje na ƙasa. Albuqa shine dukkan wani gurbi ko wani waje inda yake a bayan ƙasa. To idan sallah ta riski musulmi yayi sallarsa. Li'anna al-arda ju'ilat bahuran, domin ita ƙasa an sanya ta ta zamto mai tsarki. Wa ju'ilat masjidan, an sanya ta ta zamto masallaci. Fa aina ma kana al-insanu yusalli, duk inda mutum ya kasance to yayi sallah. Wal ardu kulluha makanun lis-sala, ƙasa baki ɗayanta waje ne na yin sallah. Wa yusalli fi ayi makanin minha, kuma zai yi sallah a kowane waje daga cikin wannan ƙasa ɗin. Adrakatil muslima fihi sala, idan musulmi sallah ta riske shi a ciki. Wa yustasna min zalika, ya ce to amma an yi togaciya akan haka, akan ma ja'an nahyu anis salati fi, akan abubuwan da hani ya zo a kansu wajen yin sallah a cikin su. Kaga ashe akwai istisna'i kenan da aka ce ƙasa baki ɗayanta mai tsarki ce, sai dai abin da musulunci ko hadisi manzo Allah ya faɗa ya ce banda kaza da kaza da kaza, wannan ba masu tsarki ba ne, ba za a iya sallah a wajen ba. To shine sai ya ce na farko al-maqbaratu, makabartu, makabarta ba a sallah a cikin makabarta. Hadisai sun nuna hani akan wannan cikin makabarta ko inda ake fuskantar kabari. Kaga wannan sai aka cire shi daga cikin wancan a waje ilat lil ardu masjidan wa tahura, banda makabarta. Sannan bayan makabarta wal hammam, da ban ɗaki. Shi ma ban ɗaki waje ne wanda yake makanin ƙazir, waje ne mai datti, ba a yin ibada a ciki ko ambatan Allah, sai a kame ba a ambatan Allah a ciki. Akwai bayanai da suka gabata, adabu qada'il haja, ladaban biyan buƙata, duk inda ya zamto bawa zai biya bukatarsa wajen fitar da abin da yake na datti a jikinsa, To yana da kyau ya kame daga ambaton Allah, hatta fuskanta alƙibla aka ce kada ya fuskanci alƙibla biga idin wala bauli, wajen da zai fitsari ko bayan gida ba a fuskanta alƙibla ko a juya mata baya, sai dai kudu ko arewa. To kaga wannan shi ma ladabi ne. Sannan ba a ambaton Allah, hatta aka ce idan za ka yi alula a ciki ko wanka za ka ambaci Allah a zuciya ne ba tare da sautin ya fito ba, saboda waje ne wanda yake mai datti. To shi yasa aka ce ba a sallah a banɗaki. Wa ma'atinil ibl, da garken raƙuma, inda raƙuma suke kwakwanciya, shi ma waje ne da musulunci ya hana yin sallah a ciki. Ai a makani amakin buruki hakina, inda suke kwanciya. Fa haza ja'a nahyu an salati fi, waɗannan ko wannan hani ya zo akan yin sallah a cikin su. Fala yusalli fi hadhihi al-amakin, ba zai sallah a cikin waɗannan wajaje ba. Wa takunu mustasnatun min umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto waɗannan abubuwa su ne abubuwan da aka togace daga cikin gamewar faɗinsa da ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, aka sanya ƙasa a gare ni ta zamto masallaci da kuma mai tsarki. To sai aka togace waɗancan abubuwa da muka faɗa, aka kawo su makabarta da banɗaki da kuma garken raƙuma. Wa qawli da ya ce dahuran, fa in kana indal insani ma'un iza adrakatuhu salatu wa illa fa innahu yatayammamu ala as-sa'id at-tayyib at-tahir yadribu al-arda bi yadihi fa yamsahu biha kaffahu wa wajhahu wa yusalli. Yace to ana abin da yake nufi tahuran waj'ilat lil ardu masjidan wa tahura, sai aka ce idan ya zamto a wajen mutum ko a tare da mutum akwai ruwa kuma sai sallah ta riske shi, to kaga sai ya amfani da ruwan ya alola. Idan ba haka ba kuma ba ruwa, to yayi taimama akan ƙasa wacce take mai tsarki, ƙasar da take mai tsafta. Zai doki ƙasa da hannayensa guda biyun nan ya shafi tafin hannunsa da su da kuma fuskarsa, sai ya je ya sallah. Kaga taimama kenan. Yanda ake taimama shine mutum ya buga hannayensa, tafin hannunsa a ƙasa, zai iya sai ya bushe, sai ya fara shafar fuska da hannun guda biyu, sannan ya shafi hannayensa iya mai saman wannan hannun nasa, banda can gwiwar hannunsa, iya sama tafin gaba da baya sai ya shafa, ciki ne ya gama taimama. Ko kuma idan ya buga ya bushe, ya fara shafar wannan hannun nasa, tafin hannunsa da bayan hannunsa, sai ya shafi fuska daga baya. Ya halatta duk wanda mutum yayi, wanda shi ake kira da taimama. Bugu ɗaya ake yi, da shi ake shafar fuska, da shi ake shafar hannaye, iya tafin hannu gaba da baya banda gwiwa. Wannan shine abin da ya inganta ɓangaren abin da ya shafi taimama. Kuma ita ake a matsayin alola, ita ake a matsayin wanka idan wani buƙatar hakan ta taso. Kamar misali mutumin da yake da larura ko rashin lafiya ba zai iya taɓa ruwa ba, kaga sai irin wannan taimama ya ci gaba da yin ta har zuwa lokacin da zai warke. Aka ce at-tayammumu wudu'ul muslim ko aka ce ashara sinina. Ita taimama kamar yadda ya zo a hadisi au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa taimama alulan musulmi ce, ko da kuwa za a kai shekara 10 baya iya amfani da ruwa, zai ci gaba da taimama har lokacin da zai samu a sauƙi ko kuma wannan uzurin nasa ya gushi. To wanda yake ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ko kuma idan ya amfani da ruwan zai zamto ya cutu ko ya halaka ko ya ɗauki cuta, akwai cuta a jikinsa ko ciwo, in ya sanya masa ruwa to zai daɗe bai warke ba ko kuma ya ƙaru ciwon, to sai ya taimama ba sai ya alula ba. Ko kuma me wanka janaba ta same shi, ya mafarki ba shi da abin da zai dafa ruwa, ga tsananin sanyi ba zai iya wanka ba, to sai aka ce kawai ya taimama ba alula zai ba, ya yi taimama ita ta ɗauke masa wannan alular da wanka, sai ya je sallah ta wannan lokacin ta asuba kenan. Sai ya zamto idan ya yi sallah daga baya ya samu ruwa sai ya wanka, ba a ɗauke mai wankan ba, taimama ba ta ɗauke wanka, sai dai ta halatta masa yin sallah. Shine at-tayammu aka ce ta'arifinta shine daharatun turabiyya li istibahati salah. To shine ma'anar taimama, tsarki ne na ƙasa domin halatta yin sallah, li istibahati salah, dan a halatta maka yin sallah sai aka ce sai ka yi wani abun tukunna sannan ka gana da Ubangijinka.
Wannan dai yana nuna mana muhimmancin sallah da kuma girmanta a musulunci. To sai aka ce yayi taimama da ƙasa mai tsarki, ya daki ƙasa da hannayensa guda biyun nan, ya shafi tafukan hannayensa gaba da baya kenan da fuskarsa, yayi sallah. Fa haza mimma qussa bihi wa fuddila bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wannan yana daga cikin abin da aka keɓance annabi da shi kuma aka fifita shi da shi akan sauran annabawa. Ai an ju'ilat kenan lahul ardu masjidan wa tahuran, ta yanda aka sanya ƙasa a gare shi ta zamto masallaci da kuma mai tsarki. Wannan shine gaba ta biyu a cikin hadisin. Sannan sun zakara al'amru thalis, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci al'amari na uku, sai ya ce wa uhillat liyal ganaimu, aka halatta ganimomi a gare ni. Wal ganaimu kanat muharramatun alal anbiya'i wa atba'il anbiya qabla an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganimomi haramun ne ga annabawan da suka gabata da mabiyan annabawan kafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakinnaha uhillat lin-nabi sallallahu alaihi wasallam wa uhillat li ummatihi. Sai dai ganima an halatta ta ga annabi, sannan an halatta ta ga al'ummarsa. Wal ganaim huwa ma yaghnimuhul muslimuna inda mujahadati a'da'id din. Ganima kuma abin da ake nufi da ita shine abubuwan da musulmai suke samowa yayin da suka yi jihadi aka yaƙi waɗanda suke maƙiya addini. To dukiyar da aka samo ita ce ganima. Fa sai aka ce fa uhillat lahu al-ganaim, sai aka halatta ganimomi a gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa uhillat lahu duna ta'thirin fiha ala jihadil insani fi sabilillah tabaraka wa ta'ala, bal baqiyatun lahu diyatahu wa baqin lahu iklasuhu idza kana jihaduhu fi sabilillah la li talabid dunya aw talabil ganaim aw nahwi zalik. Aka ce to saboda haka sai aka halatta masa wannan ganima din a bisa jihadi da ɗan adam zai yi wajen mai ɗaukaka kalma Allah subhanahu wata'ala. Sai ya zamto an ci gaba da amfani da niyyarsa a wannan lokaci, niyyarsa mai wanzuwa ce da kuma ikilasunsa. Sai ya zamto idan ya zamto jihadin nasa a cikin tafarkin Allah yana yi ne don neman duniya, to shikenan kaga shikenan ladansa kenan. Ko kuma ya zamto yana yin wannan jihadin saboda Allah ko kuma don neman duniya, don neman ganima, to kaga niyyarsa fasida, niyyarsa lalatacciya ce, ga manufarsa ta jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah dan duniya da kuma neman ganima. To kaga sai ya zamto al'amarin ya lalace. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Dukkanin ayyuka suna da niyoyi, kuma kowa akwai abin da ya niyyata wajen aikata aikinsa. Wani dan Allah zai, wani ba dan Allah ba. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda suke nufin duniya da ayyukansu, wasu kuma suna nufin lahira dan su samu abin da za su samu na alkhairi da lada a wajen Allah maɗaukin sarki, ya sanya suke aikata ayyukan alkhairai. Summa zakara al-fadilatu rabi'a, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falala ta huɗu. Kala sai ya ce wa utitu shafa'ata, aka bani ceto. Wa hadhihi fadilatun uzma wa maziyatun kubra kusa biha alaihi salatu wassalam. Yace wannan fa falala ce mai girma da kuma ƙarin girma, ƙarin falala wacce take mai girma akan sauran annabawa, wanda aka keɓance shi da ita alaihi salatu wassalam. Wa yazharu biha sharafuhu alal khala'iq yawmal qiyama. Aka ce wannan falala mai girma da aka bashi, shafa'atul uzma, girmanta zai bayyana ga halittu a ranar alkiyama, kowa zai ga wannan girma. Manzo Allah shi yake da wannan sallallahu alaihi wasallam. Annahu udiya shafa'ata, cewa an bashi ceto. Wa hiya al-maqamul mahmudi allazi yab'asuhu Allahu alaihi yawmal qiyama. Wannan shine maqam Mahmud, matsayi, wannan matsayin da yake matsayin abin godiya wanda Allah zai tashe shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama akan wannan matsayi. Wa yaghbituhu alaihi annabiyuna min qabli. Dukkan annabawa suna ta fatan su samu wannan matsayi, annabawan da suka gabace shi kowa yana so a ce ya samu wannan matsayi saboda matsayi ne mai girma.
To wannan shine al shafa'atu wa wuditu shafa'a. Malam sai yake cewa wal muradu bi shafa'a, abin da ake nufi da ceto, ai a shafa'atul uzma, babban ceto kenan, ba sauran ɗaiɗaikun ceto ba, domin akan iya tarayya da wajen ceto na gama gari wanda Allah yake ɓance su da za su yi ceto. Man zalla zai yashfa'u indahu illa bi izni, ba wani wanda zai ceto a wajen Allah a ranar kiyama sai da izininsa. Za a ce ya kai mai ceto, an baka izini ka yi ceto, amma wane da wane aka baka izini ka ceta, ba kai za ka zaɓa ba. Wannan ceto kenan na sauran wanda za a yi. Amma babban ceto kuma shine ake magana akan a nan, allati takunu minhu alayhi salatu wassalam linnas yawmal qiyamah. Ceto ne zai zamto daga gare shi shi manzo Allah sallallahu ga mutane a ranar alkiyama. Fa yashfa'u lahum inda Allah bi an yubda'a bil hisabi. Saboda haka ya nemi ceto a gare su a wajen Allah domin a fara yi musu hisabi. Li'anna nasa yaqifuna yawmal qiyama fi arasatin yawmal qiyama, fi arasatin yawmal qiyama. Yace domin haƙiƙa mutane a wannan rana za a gansu sun tsatsaya a filin tashin alƙiyama. Yaqifuna yawman kana miqdaruhu 50 alf sana, za su tsaya a ranar da take kwatankwacin wannan rana shine 50 alf sana, shekara 50,000. Shine dubu sai kai shekara kwatankwacin shekara 50,000 aka yi kwana ɗaya na can. Yawmun wahid kenan, miqdaruhu 50 alf sana. Rana guda ɗaya ta lahira kwatankwacinta shine shekara 50,000. To za su tsaya. Wa yusibun nasa fihi mashaqqatun wa ta'ibun. Saboda haka a wannan rana abin da zai samu mutane shine kunci, ma'ana tsanani da gajiya. Wa yadulul maqamu, sai tsaiwa ta yi tsawo, ai ta jira, ai ta jira, ai ta jira, ana jiran hisabi. Allah bai saurari halittu ba. Wa yaqifuna zalikal mawqifil azim quratan hufatan gurlan buhuman. Saboda haka a wannan rana al'umma za su zamto suna tsaye suna jiran hisabi a wannan rana a mawqiful azim, wajen tsayuwa, tsayuwa wacce take mai girma, waje ne na za a tsaya. Yawmal amana faza'ul akbar kenan, zai zamto uratan suna tsirara, sannan hufatan ba takalma, gurlan dukkaninsu da loba ba kaciya, kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, kaman yanda aka haife ka ka zo duniya haka za a mai da kai ba komai. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a ranar da ya zamto kwatankwacinta shine rana ɗaya ta can, shekara 50,000 za a yi kafin a kwana ɗaya. Wannan bai shi ɗan adam ba ya dinga tuna abin da yake gabansa fa ba ƙaramin al'amari ba ne. Bayan wannan rayuwa akwai mutuwa, bayan kwanciyar kabari da zaman kabari akwai rayuwa ta gaba ta uku kenan, shine ranar tashin alƙiyama domin hisabi. Kowa sai an masa hisabi akan abin da ya aikata na alkhairi da na kuma na sharri. Kuma ga musibat da ake faɗa, musiba musiba, masa'if da ake faɗa na wannan rana, ranar alƙiyama. Yace qad sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa haza min azimi fadlillahi, wannan yana daga cikin girman falala Allah, anna Allah yuhawwinu ala ahli imani hazal mawqifi. Allah hakika Allah madaukin sarki zai sauƙaƙa ga ma'abota imani a wannan rana, za a sauƙaƙa musu wannan tsayuwa. Fa yakunu lahum ma kana baina salati zuhri wal asr, duk wannan da aka ce kana yau mai ma'ana fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana, su ba za su ji ba, sai a takaita musu, a sauƙaƙa musu wannan tsayuwar da za a yi su muminai, sai ya zamto kaman kwatankwacin tsakanin azhar da al'asar ne, su haka za su gani. Wa haza min fadlillahi ala ahli iman, wannan yana daga cikin falala Allah ga ma'abota imani. Nas'alullah alkarima min fadlihi, muna roƙon Allah mai karamci daga cikin falalarsa. Kaga ashe imani yana da muhimmanci kenan. Duk wani mai imani, wannan imanin nasa zai masa amfani insha Allah, rayuwarsa ta duniya da lahira, har ma a tashin alkiyama. Gashi ana magana cewa Allah zai sauƙaƙa wa muminai masu imani. To shi yasa mutum yayi ƙoƙari ya rayu cikin imani, ya mutu a cikin imani, domin ya rayuwarsa ta ya zamto ya huta, ya samu as-sa'ada duniya da lahira. Fi zalikal yawmi yazhabu an-nasu Ila al-anbiya yatlubuna minhum ash-shafa'a shafa'ata lahum inda Allah fi an yubda'a bil hisabi. Aka ce a wannan rana mutane za su tafi zuwa wajen annabawa suna nema daga gare su ma'ana su musu ceto a wajen Allah cikin a fara hisabi. An yi tsayuwa, an yi tsayuwa, an yi tsayuwa, an gaji. Saboda haka sai mutane su ce to a yanke shawara a fara zuwa wajen annabawan Allah mana, mu nema daga gare su su nemo mana ceto wajen Allah maɗaukin sarki, a fara yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa, dan aljanna ya sani, dan wuta ya sani. Wa yazhabuna ila Adam alaihi salam fa yazkuruna lahu ba'd fada'ilihi fa ya'tazir. Saboda haka a farko sai su je wajen annabi Adam su ambato wasu daga cikin falalolinsa, su ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Saboda haka da ƙarshe sai ya nemi uzuri, ya ce ba zai iya tunkara Allah ba a wannan lokaci, yana da uzuri kaza. Uzurinsa shine Allah ya ce kada ya ci bishiya a cikin aljanna, ya ci, shedan ya zuzuta masa wannan al'amarin bishiya, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ya kai annabi Adam, ba zan nuna maka akan wata bishiya wacce idan ka ci ta ba, shedan ya zuga annabi Adam, in ka ci ta sai ya zamto kana da mulkin la yabla, zaka dawwama ala khuldin kenan, zaka dawwama cikin aljanna da kuma mulki wanda yake baya karewa. Sai ya ce ya nuna masa, ya zuga shi, ya ruɗe shi har ya ci wannan bishiya. Da ƙarshe Allah ya yafe masa. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Adam da Nana Hawwa suka ce mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, lalle za mu zamto daga cikin wanda suka yi asara. Sai Allah ya gafara. Ma'ana wata aya Allah yake cewa fa asa adamu rabbahu fagawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Saboda haka sai Allah ya tuba a gare shi. To a nan shine uzurin da zai ce na ci bishiya ba zan iya ba. Wa yahiluhum ila nuhin, su je wajen annabi Nuhu alaihi salam, fa ya'tazir, shi ma ya nemi uzuri, ya ce ba zai iya ba saboda me yayi addu'a an halakar da al'ummar sa karo ɗaya. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Saboda haka ya ce ya Allah, kada ka bar koda kafiri guda ɗaya, ka aiko dufana ya zamto kada ka bar kafiri koda guda ɗaya dayyaran, koda gidan tsuntsu na kafiri kaka bari, koda ɗan ƙaramin gida ne nasu, a halakar da su. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatun fussilat, watan aikin. Sannan kuma aka ce bayan an ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Aka turo wannan tufan suna a halin zalunci, aka halakar da su. Nuhu kenan. Annabi na uku, wa yahiluna ila Ibrahim, za su tafi wajen Annabi Ibrahim fa ya'tazir, shi ma ya nemi uzuri. Uzurin da zai nema shine zai ce a lokacin da mutane suka zo suka ce ya Annabi Ibrahim, zo mu tafi bautar gumaka da ake yi ta yau da kullum ko duk shekara da ake yi, sai ya ce inni sakin, faqala inni sakin, na yi me ban da lafiya, ba shi da lafiya. Sai ya ga cewa kamar wannan yayi ƙarya. Sai da ya tafi, bayan sun tafi ya samu gumakan nasu duk ya rushe su. Da suka dawo suka ce man fa'ala haza bi ahliyatina ya Ibrahim, waye mana wannan aika aika ga allolinmu ya kai Ibrahim? Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani matashi yana ambatan su da mummunan ambato fa kafin wannan lokacin, ana ce masa Ibrahim. Saboda haka sai suka ce fa'atu bihi ala ayunin nasi la'allam yashhadu, ku zo da shi gaban mutane wala Allah ya ba da shaida akan wannan al'amari. Daga ƙarshe ya ce a qala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqu. Yace wannan gumaka 360 din wanda ya rushe su gaba ɗaya wannan babban ne, dama akwai babban gunki, ku je ku tambaye shi, fas'aluhum in kanu yantiqu, ku tambaye shi in yana yin magana. Saboda haka daga ƙarshe da suka ce za mu ɗau mataki a kanka, har dai abin da ya faru na jefa shi cikin wannan wuta. To Annabi Ibrahim shi ma zai nemi uzuri. Wa yahiluna ila Musa alaihi salatu wassalam fa ya'tazir, sannan su tafi wajen Annabi Musa shi ma alaihi salam fa ya'tazir, ya nemi uzuri lokacin da aka yi faɗa da ko da mutumin da yake ɗan ɓangaren sa da kuma na wani da wasu ɓangaren mutane, garin Sulu, Annabi Musa ya maru wancan. Saboda haka sai ya faɗi ya mutu. Zai ce ai yayi kisa kuma aka abu sa kuskure yi wannan. Ko da aka ce walan ma raja walan ma balaga ashiddahu Wastawa atina hukma wa ilma wa kazalika najzil muslimin wa dakala al-madinata ala hayni ghaflatin min ahliha fa wajada min ahliha rajulani ko rajulaini yaqtatilani hadha min shi'ati wa hadha min adui. Sai aka ce fastagatha wallazi min shi'atihi ala allazi min aduihi fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Da ya naushe shi, saboda haka sai ya faɗi, ya faɗi ya mutu. Zai ce to ina da uzuri, ba zan iya tunkara Allah ba, na yi kisa. Da ƙarshe wa hiluna ila Isa alaihi salam fa ya tazir, shi uzurin nasa babba ne. Saboda haka sai su je wajen Annabi Isa, shi ma ya nemi uzuri, ya ce ni da aka ce mun dan Allah, aka ce wasu suka ce ni Allah ne, ba zan iya tunkara Allah ba da wannan a wannan rana, ku tafi wajen wani annabi. Summa yahiluna ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka da ƙarshe sai su ce a tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai a je wajensa. Bayan an je sai ya ce fa yaqulu ana laha, ana laha, ni nake da wannan ceton dama, ni nake da shi tun farko, dama ba ku zo ba, ni nake da wannan. Wa yazhabuna alaihi salam, wa yazhabu alaihi salatu wassalam wa yakhiru lillahi sajidan tatal arshi. Saboda haka sai manzo Allah ya tafi ya je ya faɗi yana mai sujjada ga Allah a ƙarƙashin al'arshi. Fa yahmadullaha bi mahamida yu'allimuhu Allahu iyaha fi zalikal waqti. Saboda haka ya gode wa Allah da godiyar da take Allah ne ya sanar da shi a wannan lokaci, wanda sai a ranar za a kinsa masa, za a kimsa mai irin waɗannan godiyar da zai wa Allah. Summa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi irfa ra'asaka wa sal tu'ta washfa tushaffa. Dago kanka ya Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa ka tambaya za a baka, ka nemi ceto za a baka. Sai ya ce summa inna Allaha yaji'u li faslil qada'i. Saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya zo domin a rarrabe abin da yake a hukunci da za a yi na tsakanin mutane, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Saboda haka Ubangijinka zai zo a ranar alkiyama da mala'iku sahu sahu za su zo. Sannan waji a yawma izin bi jahannam, a wannan rana za a zo da wutar jahannama. Aka ce mala'iku suna janta, suna janyo ta saboda tsananin a musibar wannan wutar jahannam. Yawma izin ya tazakkaru insanu wa ana lahu zikra. Daga ƙarshe aka ce kama annahu alayhi salatu wassalam kussa min shafa'ati bi shafa'ati li ammihi Abi Talibin, kaman yanda manzo Allah yana da cikin ceton da aka keɓance shi da shi. Bayan wannan an keɓance shi da ceton da yayi wa amminsa Abi Talib, wanda ya taimake shi a rayuwa, kamar yadda a tarihi an sani ya ba shi kariya, ya ba shi tsaro, musamman lokacin zamanin da ake kawo masa shi ake kaiwa ƙara a ce yayi kaza yayi kaza, kuma suna ganin girmansa ba za su iya cutar da annabi ba saboda matsayin da yake da shi a cikin wannan kafirai. Saboda haka manzo Allah ya bakin ciki lokacin da ya mutu akan kafirci. Aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha, baka shirye da wanda kaso, Allah shi yake shiryawa. To sai aka bashi alfarmar ceto a gashi amman nasa, ba za a fitar da shi daga cikin wuta ba, saboda wanda ya mutu a cikin kafirci har abada yana cikin wuta, ba zai taɓa fita ba. To sai aka ce alfarmar da za a yi maka shine za a sassauta mai azaba, a sa masa takalma guda biyu na wutar jahannama, iya kafarsa za a sa mai takalmi. To amma duk da wannan sassauta man da aka yi na azaba, aka ce yana ta farfasa kwakwalwarsa wannan takalmin, zafin wutar da musibar ta har kwakwalwarsa yake kaiwa yana ta farfasawa. Wannan wai shine wanda aka sauƙaƙa wa azaba a ranar kiyama. To wannan shi ma ceton da aka keɓanci manzo Allah da shi kenan, an yukaffifa Allahu anhu al'azab, Allah ya sassauta azaba a gare shi, shi amman nasa. Wa aidan bi shafa'ati li ahli janna fi dukhulil janna. Sannan daga cikin ceton da manzo Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam shine zai yi ceto ga ma'abota aljanna cikin shiga aljanna. Lokacin da za a nuna masa wasu mutane za a je a ceto su, a sake fito da su, daga ƙarshe a ce duk wanda yake da imani misƙala zarra na imani a fitar da shi. Da ƙarshe akwai kuma ceton da manzo Allah zai yi shi ma wanda suke ƙasa ƙasan aljanna, suna aljanna ta ɗaya ko ta biyu, a ce a ƙara musu koma ta uku ko ta huɗu, ƙara daraja a cikin aljanna, shi ma zai yi wannan. Aka ce kullu ha shafa'atin kusa biha salawatullahi wa salam. Wannan dukkanin ceto ne wanda aka keɓance manzo Allah da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaba ta ƙarshe, summa zakara al-amrul khamis fil hadis, sannan malam ya ambaci al'amari na biyar a cikin wannan hadisi.
Shine wa kana nabiyyu yub'asu fi qaumihi khassatan wa bu'istu ila an-nasi kafatan. Yace annabi da suka gabata, kowanne annabi ya kasance ana aiko shi ne cikin mutanensa a keɓance kawai, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan ita ma falala ce da aka yi wa manzo Allah wanda ba a yi wani annabi ba wanda ya gabata. Wa hadhihi aidan min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma dai yana daga cikin abubuwan da aka keɓance shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya ma'aikin Allah sai dai ka zamto mai rahama ga duniya gaba ɗaya. Rahama ne ga duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah alkhairi ne ga duniya. Zuwansa duniya rahama ne, zuwansa duniya haske ne. Aka ce lokacin da mahaifiyar manzo Allah ta haife shi sallallahu alaihi sham da gaba ɗaya suka haska, aka ga wani haske ya fita daga jikinta, duk duniya ta haska saboda haske ya zo. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi lokacin da ya bar duniya sai gari yayi duhu, komai ya rikice, dabbobi suka rikice da mutane da aljanu, saboda alkhairi ya tafi, rahama ta tafi sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa alaihi salatu wassalam bu'isa lin nasi kafatan lil insi wal jinni. Shi manzon Allah sallallahu alaihi an aiko shi ga mutane baki ɗaya, aljanu da mutane. Amma al anbiya'u qablahu, sai ya ce fa kana kullu nabiyyin minhum yub'asu fi qaumihi khassa. Amma annabawan da suka gabace shi ya kasance kowane annabi daga cikin su an aika shi cikin mutanensa ne kawai a keɓanci. Fa hazihi min kasa'isihi ko fa hazihi min kasa'isi nabiyina salawatullahi wa salamu alaihi. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka keɓanci annabinmu sallallahu alaihi wasallam da shi ko da su waɗannan abubuwa. Fa haza kasa'isun khamsa. Aka ce wannan yana da cikin keɓantattun al'amura guda biyar. Jumi'at fi hadha al-hadith al-mubarak li nabiyina sallallahu alaihi wasallam mubayyinatun fadlihi. Aka tattara su a cikin wannan hadisi mai albarka, falalolin da suke na annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suke bayyana falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadalatun ala kamali maqamihi, sannan kuma suna nuni akan a bisa kamalar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal muslimu fi qira'atihi li hadhihi al khasa'is wa ghairiha, ya ce shi musulmi a cikin karanta irin waɗannan keɓantattun al'amura da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasunsu ma da aka kawo a sauran hadisi, ya ce qira'atuhu li fada'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda zai karanta falololin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yazdadu hubban lahu, zai ƙara masa so a gare shi. In ya karanta irin waɗannan falaloli na manzon Allah, zaka ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'an wa sayran ala minhaji, kuma zai ƙara maka ka yi ƙoƙari ka bi manzon Allah sallallahu alaihi da kuma tafiya akan tafarkinsa. To wannan yana ƙara mana imani da kuma ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi. Karanta irin waɗannan abubuwa sai ya ƙara maka san manzon Allah sallallahu alaihi da kuma ƙoƙarin bin tafarkinsa. Wa razaqana, sai ce razaqana Allahu hubbahu wattiba'ahu waftiqa'a asrahu waqtifa'a asrahu salawatullahi wa salamu. Malai addu'a yake cewa Allah ka azurta mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sa da kuma bin tafarkin sa inda manzon Allah ya bi, da ƙoƙarin koyi da abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi da abubuwan da ya kunsa a taƙaice. Hadisi na 26 kenan a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah madaukin sarki Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu da dukkanin al'ummar mu baki ɗaya, ka yaye mana musiba da sharika da suke faruwa wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya.